Shi ba a wannan zamani, yana wani dan lungu na duniya daban, bai samu wato kiran musulunci ba, ya Allah zai da shi ran tashin kiyama? Na biyu, gaskiya ne a cikin aljanna akwai wani gida bayan, a lahira akwai wani gida bayan aljanna da wuta?
To, tambaya na farko, malaman tauhidi sun tabbatar cewa duk mutumin da kira bata zo, wato bata iske shi ba, kira zuwa addini bata iske shi ba, ko kuma wato siffan musulunci ko siffan annabi ta je masa a jirkice ko kuma a juye, bata je masa bisa fuska na daidai ba, mutumin nan yana daga cikin ma'abota fatara, saboda haka babu komai a kansa. Don haka ya wajaba musulmi su tashi tsaye su idar kalmar Allah, kamar yadda manzo Allah yake: "Ballighu anni walau aya." Ya zama wajibi ne akan al'umma su yi ƙoƙari su yada addinin musulunci ko kuma su yada shi bisa fuskarsa madaidaici a dukkan lungunan duniya. Allah ya sa mu dace.
Na'am. Tambaya na biyu.
Na biyu, batun cewa da kwai wani gida a cikin aljanna, wato a cikin lahira akwai wani gida banda aljanna banda wuta, zance ba gaskiya ba ne, sai dai ashabul araf. Ashabul araf ko mutane ne waɗanda suna nan tsakanin waɗanda sun tsira sun shiga aljanna da kuma waɗanda tukuna ba su tsira ba su shiga aljanna ba. Allah Ubangiji, wasu sun ce saboda ayyukansu ne sun gaza. To amma wannan ra'ayi ne wanda yake bashi da ƙarfi. Ra'ayi mai ƙarfi, mutane ne waɗanda Allah Ubangiji ya ajiye su a nan saboda ya bayyana matsayinsu, don a duniya kafurai sun raina su, suna kallon su da idon raini. Saboda haka Allah ya ɗaukaka darajar su, sun tsaya a wannan wuri, in sun ga 'yan aljanna za su gane su, in sun ga 'yan wuta kuma za su gane su. Saboda haka babu wani gida na uku, sai dai mutum ya je can, wato gida dai ɗaya ne, aljanna. Sai in mutum bai je can ba, to Allah ya kiyashe mu, yana can kenan.
Na'am.
Aha.